Allah da miki ba da guri. Eh, jan baki. All right. Oh, jan baki sari hoto.
Ah, gaskiya na
Hoton gidan baraje, baraje da wa yake, miƙo hannu mu je mu, mu je mu wace rana, ranar yaƙi bushashe, bushashe ƙarancin shani ƙwaryan tasa ya fashe a bayan ɗakin tsohuwa. Bata ma iya waƙan ba, billahi lazi.
Manta ai.
Yaran takan ki ya an yi asara.
Kai, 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 gwanda bari ne.
To, kin je kin ɓoye a Lagos ya Na ga ba ma son talla.
Na ci Indomie da shi.
Ba ma son talla.
Noodles. Na ci noodles.
Ki ce kin ci taliya kawai.
To na ci taliya.
Masha Allah, ko ke fa? A'a.
Ka san kura su kira ni ce ga wani abu ne dan.
Wai an kirge an barke su ne yake ce wai ke ma kin shigan hip hop yau.
A'a, ya ka gani.
A'a, ban ce ki hira ba, mu je harkan mu kawai.
Amma ni kan ma Funky Malam. Shigan ka yau ɗin nan kai kama da irin alhazan da suka je Makka kuma ba canji a aljihunsu. Ya dai?
Ai ba yanda za a yi banda munafinci da bukulu ki ganni in sa wannan rigan ki ce ba sisi aljihuna.
To.
Bakin ciki kawai tsatsa.
Ya yi kyau dai kan, amma ka hanya aljihun nan yadda na gani ko ina a ramin nan.
To ai gara ni.
Sai hankali.
Kai da kayan masu miki karanci, kayan exercise kika fara sawa. Ba wani hip hop exercise. Sai ka ce wanda za ta je gym.
Ai ni ka san mene wannan show damun nan wurin da na fi so, na fi so, na fi so kullum a kowane yaushe, a kana jin Hausa ne nake, a kowane yaushe.
Wai a kowane yaushe. Ai ina ruwan magwariya.
Ina so na fara remixing Hausa ne, a kowane yaushe. A kowane lokaci, ka gane abin da na fi so mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau shine wannan jokes da kake bamu nan.
Ayya. Masha Allah.
Shafa mana shi.
Zan baki shi kuwa.
Shikenan.
Wato jama'a, wani labari na ji. Kin san irin taro da ake na coci hakan nan? A ƙasar Inyamurai ne wannan abin ya faru. Fasto ya dage yana ta addu'a.
Ma jama'a.
Duk wani tsafi ba zai ci ku ba. Sai ki ji ana amin.
Amin.
Duk wani munafiki ba zai ga ƙiyan ku ba.
Ba.
Sai ga ji ana amin. Duk wani kulle kulle ba za ku gan shi ba. Sai su ce amma ana yi cikin na sai iska ya turo irin gashin kaza sai fara tashi a ciki. In ya ce duk wani kulle kulle wanda ya daga sai ga ki a zuciya sai ga wata kullen na sai hure. Abin sai ya tafi. Wannan ma na sai ka ji sai ya tashi ya bar gurin. Ana ya kowa in ya zo sai ya hure abu sai je daidai da fasto yana duk wata kulle kulle.
Ashe shi ma yana jin tsoro ke.
Eh mana. Ba gaskiya ba wanda baya tsoron kulle kulle kulle. Allah ya raba mana masu kulle shari a rayuwar nan. Saboda haka nan sai mun dawo, kar ku je ko ina.
Fuskar jarumai, fuskar jarumai.
Masha Allah, ai mun sake dawowa Fuskar Jarumai ke kallo, kuma sunana Sa'id Funky Malam. Ta hannun haguna akwai Maryam Kombe. Ok, to yau dai Hajiya ta kusa maka amma bata kai ba.
Ya mana kusa dai.
Bayan haka muna da wato wanda yake wasa mana music, yake tada mana sauti, muke cashewa gidan DJ Gabaze. Alright. Eh mana, you know the dange dange ba. Sai kuma wato a ta ɓangaren nan nasa kuma akwai Mantex Murtala in the house. Sai kuma wato Cool House in the building. Yau na ganka da kayan Fulani. Sannu malam.
To shine ai.
Eh mana, to jama'a, wato dukanmu ne muke gabatar muku da Fuskar Jarumai, muke sa kuke jin daɗin kallon talabijin da ke gidajenku da sauran. Saboda haka kar ku je ko ina, za mu je kasuwa mu dawo.
Fuskar jarumai, fuskar jarumai.
Kai, me yake damun ka ne? Ka saka min alaji, ka zo ka yi scratch da shi tun bai ce alajin ba. Ka ji bakin ciki, wato don ka gan na shiga alaji shine baka so ka bani.
Jama'a, barkan ku da mun sake dawowa Fuskar Jarumai kuke kallo, wato tare da ni da ita da shi da shi da shi, muna tare dukan mu a cikin wannan studio din, muna kawo muku wayan sabuwa da kuke buƙata. Yau a lokacin da za mu kawo muku jarumin mu na yau wato ya zo, saboda haka Hajiya, me kika wa kika gayyato mana?
Yau ɗin nan wani babban bako ne muke da shi.
Za ki buɗe murya, ki buɗe murya, ki mun magana.
Wani babban bako.
To, ina ciki.
Wani babban bako ne muke da shi yau ɗin nan, wato shi ma yana ba da dariya. Babban dariya, ba ƙananan dariya ba, ba ƙaramin dariya, babban
irin dariya mai maruru.
Eh. Ba za ka iya kallon fim nashi ba tare da ka walgale bakin ka hakan nan kana dariya ba.
Ina ruwan Bob da Ernie Na Sesame Street.
Gaskiya yana ƙoƙari. To, shi dai ɗan Katsina ne kuma yana da aure da yara. Actor ne kuma artist ne.
Yana waƙa kenan.
Eh, kuma ya fito a fim kaman Gwari-Gwari, Waye Barawo, Rayuwa Ce da Babban Yarinya.
To. To.
Shi ne mai suna Sani Ibrahim, amma an fi saninsa da Ɗan Gwari.
Oho! Saboda haka jama'an Kaduna gabaki ɗaya, ku taya ni wato cewa marhaban lale ga Ɗan Gwari. A'a. Eh, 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 eh. Barka zuwa, ga hannuna, ga hannuna. A sai kama kana tashi.
Wanke.
Eh mana. A sai kama kana tashewa.
Ya gani. Alhamdulillah.
Ai na ɗauka kawai.
A ana ɗan taɓawa.
Na ga alama.
Ba laifi.
Ai na ga gemun ne na ɗauka ustazancin yayi yawa ne.
Ai bai ma kai naka yawa ba ai.
To ai shi ne ga mai gaskiya.
Barka da zuwa.
Yawa.
Barka da zuwa. Ni dai Ɗan Gwarin zan riƙa kira kawai.
Eh, to dai yanda ka ce.
Tun da shi kowa ya fi sani. To wai tsaya tukunna, wai me yasa ma ake kiran ka Ɗan Gwari ne tukun?
Eh, ƙwarai kuwa. To ka san su kabilan Gwari wasu kabilu ne wayanda suke da kara da kuma zaman lafiya a Najeriya.
Masha Allah.
Eh, duk inda ka kabilan Gwari sai dai a ce an taba shi, amma ba dai a ce shi ya taba Eh.
Shi ya taba ba. Sai dai ya mai da martani.
Yawwa.
Hankali ya musu yawa.
Masha Allah. To ko daga dan yana ne kika ce shi? Katsina ko?
Eh, ɗan Katsina ne.
Shi kenan sai zama bagware kuma.
To, eh, ya aka yi kuma?
Ai shi kin ga sharrin fim kenan.
Katsina Eh.
Ka san mutane da yawa sun ɗauke ka kai bagware ne.
A karkace shirin fim, ka ce daɗin fim kenan.
Haka ne, saboda irin kalamu masu daɗi ma da ka faɗa gare da su ma
Haka ne, daɗin fim kenan, sai ka ga ɗan kudu ya zama ɗan arewa, sai ga
ɗan arewa ya zama ɗan kudu, ba shakka. Haka ne kuwa, akwai kuma abin da kike jawo zaman lafiya kenan.
Eh, haka ne. Eh, shine zaman lafiya.
Masha Allah. Kuma amma duk rayuwanka a Kaduna kake?
A Kaduna ma aka haife ni.
Masha Allah. Ga kuma kana da matarka da 'ya'yanka duka a Kaduna.
Alhamdulillah.
Kuma duk ta harkan fim ɗin nan da yau kuke abun nan da su.
Gaskiya.
Masha Allah.
Tun ina kurtu.
To.
Eh.
Ikon Allah.
Eh.
To, na san dai cewa yanzu nan kana wasan kwaikwayo na TV kuma kana fina-finai.
Eh.
Saboda haka ba musamman adadin wato fina-finai da kai fito ba yanzu nan ko kai ba. A yanzu nan na san kai kanka ba za ka iya kirgawa ba.
Gaskiya. Gaskiya, sai dai a kimanta kawai.
Sai dai a kimanta. Saboda haka yanzu nan, a taƙaice dai yanzu nan, me yasa ka zaɓi fannin ban dariya?
Eh to, saboda fannin ban dariya wato saƙo ya fi tafiya sosai ta wajen. Duk abin da za ka yi, za ga ko fasto ne ko malami, idan bai da wani abu na ban dariya wanda zai encouraging mutane su taru su mai da hankali, sai ka stopping, sai ka shigar da message. To ya fi.
Haka.
Shi yasa ka ga ta ɓangaren duk wani comedian, ba ma wai a nan Najeriya ba, ko da ƙasashen waje, za ga duk wani sako da gwamnati take so ta bayar ko kuma wani, to an fi bi ta ɓangaren comedian.
Comedy.
Bangaren ban dariya shine wanda idan nan da nan ka zo, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, nan da nan za ga jama'a sun taru. To sai ku dakatar, sai ku shigar da sako a ciki.
Kamar dai yadda dai shirinmu na Fuskar Jarumai, kasan shiri ne na ban dariya, ana tattaunawa kuma muna fahimtar da mutane kuma suna dariya.
Haka ne.
Yawa. To ka san wani in bai gane shirin ba zai ce wannan shirmen me suke yi, sai ba mutane dariya suke suna rawa da sauransu. Amma mutum mai hankali in yana kallon shirin Ya san cewa muna wato ilimantarwa ma.
Kwarai kuwa.
Yawa, saboda ka san yanzu mutane sun gaji da ka zauna ku ta tattauna kuna hira, wani zai ce kai ƙasa ta ishe ni surutun nan na sha jin kullum haka na ke wannan surutun ba abin da ke canza, ko ba haka ba? To amma an kaɗan saka abubuwan dariya, so ɗan abin ban sha'awar nan shi ke sa mutane zauna su yi kallo, su sha dariyan, kuma su ce mun ga maganar da suka faɗa gaskiya ne. Kuma duk da haka muka faɗakar muka sanar, sai ga kuma sun ce eh to ai na ji ga inda ya kamata in yi abu ga kamar kakin san hiran da muka yi ne wanda wancan episode din da yake ya gaya mana abubuwan da ke faruwa game da maganin da yadda za a tace mutane da sauransu. Inda mutane sun ɗauka 'yan iska ne kawai suke fina-finai tun dama. To abin ba haka bane.
Gaskiya ne.
Yanzu ga kanan da iyalinka, kana kula da su, kana ciyar da su, kana shayar da su, kana ba su hakkinsu ga baki ɗaya, kuma ta harkan fina-finan nan kake samu. Amma sai a zuwa tarar da wani fasiki ko ɗan iska kuma sai zo dan yayi laifi kuma wai sa ce har da kai ma.
Gaskiya ne.
Kaga wannan bai dace ba.
Ana fuskantar wannan matsalan.
Yawwa. So saboda haka wani matsayi kuke ɗauka irin wayannan mutanen?
Eh to, ka san ita masana'ar fim masana'anta ce wadda take da girma.
Kwarai.
Wanda kuma Hausawa suna cewa wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Iri sosai.
To sai ka ga akwai waɗanda suke zama, wasu ma suna nan a irin drama house ɗin nan ne. So idan za a yi wani abu wanda ya danganci ana neman jama'a da yawa, masana'antar fim ba za ta iya kawo waɗanda suke, in aka ce an cire jarumai za su yi wani abu na kotu, so ana son a ji waɗanda suke sauraron shari'a. To muna son a ce wane da wane da Allah ku samo mana ƙarin jama'a kamar su kai mutum 50. To sai an bi irin waɗannan gidajen drama house ɗin, An samo mutane.
Drama houses.
To duk wanda ka zo ka sa irin listening na shari'a, to fa shi ma gobe in ya fita zai ce ni ma ɗan fim ne.
Jama'a, wato kun ji ba ma kowa bane dan fim, wani kawai daga an shigo shi yayi wakafa shi ma sai ce dan fim ne kawai shikenan. Saboda haka wato za mu ci gaba da tattaunawa da babban jarumin mu, saboda haka kar ku je ko ina, ku jira mu.
Fuskar jarumai, fuskar jarumai, fuskar jarumai.
Gaskiya ni bai yarda da wannan shawarar naka ba.
Saboda?
Gaskiya ni zan canza sana'a. Ni gaskiya sana'an nan akwai matsala. Don gashi kai naka kai kullum kana cikin farin ciki ne fa.
Haba.
Wallahi.
Karim, ni ma da ka ganin na shiga matsala, amma ba ka ganewa ne. Ka gane ko? Ni ma na shiga matsala. Hakuri ne na da shi, kuma ko kai in ka shigo wurin kanikanci idan ka sama matsala da wuri za a gane ka, saboda kai kana da saurin nuna damuwanka. Daga zaran ka shiga damuwan ka zo gareji ina gane a idonka, ba sai ka yi min magana ba. Amma ni na samu damuwa kafin ka zo zan wanke shi a idona, ba za ka gane wai ina da damuwa ba. Shi ne abin da ya sa.
A ganin to, saboda ka ga sana'an nan da ake magana a kanta ne da ni da nake so in canza ɗin nan. Ka ga da rarrafe yaro kan zama ɗan jariri, yaro kan zama ango shi ma, ko ba haka ba?
Ka zo daidai wurin. A kwana a tashi direba zai zama mai kuɗi. Ba direba ne kai ba? A kwana a tashi in ka ririta aikinka, ɗauka sauke, ɗauka sauke, bakin ruwa, bakin dogo, kana kwashe kana aje, kana kwashe kana aje, har za ka ga ka fara zuwa Zaria, Kano, Abuja, kaza kaza. Nan da nan sai ka ga kuɗin na zama. Ni na ji haushi ko da yaushe ka zo min in gan wannan rigan. Yau ka wanke, gobe ya yi datti. Yau ka wanke, gobe ya yi datti. Hulanka gashi nan da gani kana cikin matsala. Takalmi kullum guda biyu. In ka sa na wanka, gobe ka sa na juma'a. Ka gani? Idan kana kwantar da zuciyanka, alheri zai zo. Ka gani ko? Kowane sana'a da ka sani na duniya, akwai matsalan shi, akwai cin riban shi. To idan ba fara ganin matsala ba, kana so yau ka gan samu, gobe samu, jibi samu, gata samu, sai ka ce ɓarawo.
Ina ganin kawai abin da ya fi dacewa, ina ganin shine kawai ina ganin in sake ta kawai ma.
Ka sake wa? Ba ni na haɗa ku ba, ba ni zan raba ku ba, yanda ka yanka hukunci.
To ni zan raba mu kanmu ko da ita.
A to.
Zan raba mu.
Yanda kun haɗu can ban sani ba, haka ni ma ba zan raba ku ba. Ko ba haka ba? Amma ku yi haƙuri da juna har Allah ya sa a rabu lafiya. Kar a yi rikici, Karim. Idan har an ce sai an shiga rikici, To zai kai abin da rai bai so. Ni shawaran da ina baka kenan, kar ka zo ka sa kanka a rikici ko rigima. Rigiman ka zai iya dame ni, rigima na zai dame ka, to ba na so. Kar ka yi kuka da ni, kar in yi kuka da kai, mu sa damuwa daidai da daidai. Ka gane ko?
Na gode.
Mu je raka ka, ka je aiki, Karim.
Oga, ai ni ba zan ma iya zuwa aikin nan ba. Bari kawai yaron nan ya kawo ruwa mu jira ruwan nan kawai mu sha.
Eh to.
Wallahi.
A dai riƙa haƙuri da rayuwa.
Fuskar jarumai. Fuskar jarumai.
Yawwa, yawwa, mun sake dawowa kuma tun da mun ce muku ba za mu jima ba, saboda haka muna tare da Sani Ibrahim Ɗan Gwari, kuma mun ɗan ga abin da ya yi a wannan fim ɗin mai suna Rayuwa Ce, ko ba haka ba? Saboda lallai kuwa rayuwa rayuwa ce yadda take. Na ga wato a wannan fim ɗin kamar kai ne babban aminin shi wannan actor ɗin shi.
Eh, ka san dama in aka samu aminta akwai dole mutum a rayuwarsa, kamar yadda shi movie ɗin ya zo a sunan shi Rayuwa Ce. To dole a rayuwarka ka riƙa tantance su waye aminanka.
Sosai kuwa.
A cikin abokantaka za ga wani yana baka shawaran kirki, wani yana baka na tsiya.
Kamar yadda gaskiya, kamar kaga kai da yake ka ba shi kyakkyawar shawara. Dan da wani ne yanda ya san cewa yana matuƙar son wannan yarinyan kuma aka wulaƙanta shi. Abu biyu ne tun da ko ya ce to na haƙura, ko kuma ya je ya sa kanshi a halin ƙaƙani-ƙayi.
Yawwa.
Wanda zai je ya ƙare ko a police station ko kuma a aika shi ma Gurza'u.
To.
Ya yi biyu babu.
Gashi a ɗaya matsayin shi na ɗan talaka. Kaga kuma da ya taushi zuciyar shi ya zama mai haƙuri, kaga yadda haƙurin shi ya kai shi.
Har ya zo ya zama jarumi.
Yawwa.
To, ko da ke dai ba mu ga ƙarshen abun ba, amma dai na san cewa duk yadda aka yi a rayuwa, idan ka dogara ga Allah kuma ka miƙe, ka je kai ƙwadago tsakaninka da Allah, to gobe za ka zama jarumi. Yawwa. Ke san wato irin abin da muke faɗakarwa nan kenan.
Amma ni ka ina son tambaye ka wani abu ne, Ɗan Gwari.
Ni kam Allah ya sa na sani.
Ah, ka sani ai. Irin wannan harshen 'yan gwarin da kake yin nan, ka koya ne ko kuma dai wannan natural ne kawai yake zuwa maka?
Ya aka yi kika san natural baki je makaranta ba?
To, lallai kuwa. Ba abun nan mana, rigimar tsiya.
Na je makaranta to.
Yawwa, ni ma na je ƙarin ilimi akan san su wane ne ƙabilan Gbagi.
Rigimar tsiya.
Kin san su ƙabilan Gbagi suna da yaren su kala-kala ne. Kamar yadda Hausawa akwai Hausan Sokoto, akwai na Kano, akwai na Katsina. Duk idan ka samu mutum uku cikin wayannan states ɗin, idan wani ya yi magana za ka iya gane wannan na Sokoto ne, wannan na Kano ne, wannan na abu ne. To kaman haka ne ƙabilan Gbagi suke. To lokacin da na shiga wannan harkan, ba wani ya sa ni ba, marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro.
Allah ya ji kansa.
Tun muna inviting ɗinsa drama house ɗinmu, ya zo ya performance ya koma. Wata rana ya ce, "Kai, ya kamata fa kai ma ka zo ka shigo wannan Kannywood, saboda role da kake yi ba wanda yake irin shi."
Sosai.
So da ban ɗauki abin da mahimmanci ba, ka gane?
Da mahimmanci ba, ƙwarai.
So sai daga baya da na ga lalle ɗin, na duba na ga ba wanda yake yi, sai na ce to ya zan yi in tafi kuma ina tallan shi a duniya, ban riga na gama sanin su wane ne Gwarawa ba. So sai na tafi neman sanin su wane ne, in san me ransu yake so, me ransu baya so, menene a cikin kabilansu idan ka faɗa ba za su so ba.
Ba za su so ba, saboda ka kauce ma wannan.
Yauwa, saboda idan na zo ina yi, za su ji an ce ga wani fim wani ya fito ɗan gwari, in suka siya suka kalla sai su ji na yi wani abu a ce kai wannan ba kabilan mu ba ne, Ya wulaƙanta kabilan mu, za su
Sai su ga kamar zagin su kake.
Haka ne.
iya ƙara na.
Eh, za su ga kamar wulaƙanta su kake.
To in ban san ilimin zama da su ba, ban san ya suke ba, baran iya amfani da yaran su ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Eh, kin ji yanda
Ka san komai sai da ilimi tun da kuma fahimta.
Haka ne.
Yawwa, to a gaskiya ka yi daidai da sauransu. Kuma kin yi ƙoƙari da kika baki taɓa tambayar mutum tambaya mai daɗi ba kamar wannan.
Ka ji wannan. To ai ina son yadda yake juya harshen shi yake wannan magana ne ai.
To bayan hakan nan, yau shekara nawa kenan da ƙirƙiro wannan drama group ɗin naku a Kaduna?
Eh.
Kuma kai da wa da wa kuka fara ƙirƙirowa?
Eh to gaskiya drama group ɗin da na fara zuwa, akwai wani ƙungiya ana kiranta Ɗan Galadima. A taƙaice ƙungiyan ina gan za ta girme ni ma.
To na zo na tarar da tun muna shiga kallo, sai ra'ayin abun yana kama ni, saboda ina ganin idan wannan ya fito, gashi abokinka ne, dan uwanka ne, kuna tafiya tare, amma da ya shigo once zai canza wani abu, sai ya baka dariya. Just comedy kenan. Ka gane? Zai zo zai yi wani abu, da ya yi abun sai ka ga sai ka yi dariya. Sai abun yana shigan mun rai. Sai ga gashi kafin time din drama muna fira da su, muna kallon su komai da komai, amma da time din yayi in suka shiga suka hau stage, sai in ga suna yin wani abun wanda kamar dama ba wai tare muke ba. To sai abun yana shigan mun rai tun age ina bai kai ba idan na zo abun nan, to sai na fara kwaɗayin ɗaukan abun ina kaiwa school. Ina lokacin ina primary 5.
To yanzu zai shekaru nawa kenan?
Yanzu zai kai kimanin shekara 22.
An daɗe ana bugawa da Sani Ibrahim, ba haka kawai ya fara ba, saboda haka masu ƙoƙarin cewa kawai daga sun shiga gidan fim shikenan za su samu abin da suke so, ba haka ba ne. Sai kai ma ka gari tukunna, ka goge tukunna za ka samu. Saboda haka ba wai na katse ka ba ne, amma akwai abin da za ka yi mana kafin mu ce mu yi ban kwana da kai.
Tana godiya.
Saboda haka nan yanzu ina so ka gyara zama, a turo maka kyamara gabanka, ka sauya wannan harshen taka ta koma ta gwari.
Yawwa.
Ta mutanen Gbagi. Masha Allah, yanzu muna so ka ɓace kawai daga Sani Ibrahim. Bismillah.
To yanzu me kana son yi magana da shi? Saboda ka san magana duk abin da ka tambaya shi ne kana bukatan ansa. Karfe guda ɗaya ba yi kara sai an buga shi.
Don an buga sai ya yake kara sawa.
Point.
Yes.
Ka ganin na ji kunyanka, na ji nauyinka. Ina ganin ka, ina ji labarinka, ina jin ka. Kana ganina, kana ji labarina, to yau mun yi ɗaya da ɗaya. Ko ba haka ba? In za ka yi magana, an ce kowa zai sha shayi, ya sha daidai cikin shi.
Daidai cikin shi.
Ko ba haka ba? To, ka yi magana ina ji.
Saboda haka ba zai magana ba karin baro.
A to.
Gara tun da muka yi ɗaya da ɗayan kawai shi kenan.
To, kar ka
Kar mu haɗa ya zama biyu da biyu.
Kar ka ɗauka gwari banza ne.
Ah, gwari ba banza ba ne.
Jama'a, Sani Ibrahim kenan, wato dan gwari. Ina fata wato kun ji daɗin hirar da muka yi da shi kuma ya baku dariya yadda ya kamata. Wato kar ku je ko ina, kasance da mu. Ba mu kare ba har yanzu, saboda za mu shiga wato shashi wato da ake cashewa, ake damtsewa, ake Saboda haka, Malam Sani, za mu so ka je gefe ka kalle mu ka ga yadda muke fati kawai a cikin fuskar jaruma.
Shi yasa na zo da yo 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 ai.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma daga nan zan ɗauka wani rawa.
Eh,
Saboda ka sani rawa yanzu ya canza.
Ya canza. To, disco da DJ buga masa disco.
Ana yi da rabi ne.
Da gefe ɗaya.
Fuskar jarumai. Fuskar jarumai. Fuskar jarumai.
Alright jama'a, barkanku da wato mun sake dawowa, amma wannan karin to ban san dai ko da yake Maryam, Maryam.
Maryam, Maryam, za ka yi magana, ka yi magana, Maryam, Maryam.
Jama'a, mun zo wato a segment ko kuma ce shashin wato DJ Gabazin.
Shashewa.
Ba ma magana shashewa, wannan shashin su ne tun daman, saboda haka su suke da wannan sashen.
dama.
Bari tambaye su wai yau wa kuka gayyato mana tukunna?
Muna da wani bad hardcore rapper ne a KD.
Hi.
He goes by the name One Game.
One Game.
Guy na tashi One Game sunansa.
To.
Guy dey hot like.
To jama'a, sai mu tafa ma One Game. One Game. One Game, bismillah, bismillah, ka gama gaisuwa. Ka je kawo 360 ɗinka. Yawa. Ok, yanzu One Game, kana kan 360 ɗin fuskar jarumai da bakar madubinka a cikin dare. Saboda haka yanzu nan wa me sunan waƙa da za ka yi mana yanzu nan?
Ya ne.
Eh, ya ne?
Yeah.
Ayin da ka faɗa abin ma ya zama ta cewa abin haka ban tsoro. Wuri kamar ya ce ya ne.
Yeah, man.
Ya ne.
The track is all about ya ne, ya ne, ya ne. How far?
Ya ne, yo, yo, saboda haka jama'a, bari mu bar shi ya raya mana ya ne.
Yeah, what's up?
DJ Gabasin ba shi ya ne, mu ga yadda ake ya ne.
Yeah.
Let's go.
All right.
Ya wakan take tasowa sama ne?
Ga mu nan. You got it. Ga cash kuma ga kuɗi. You got it. Ga chicks kuma na gani. You got it. In baka yi ka ban guri. Lokacin mu ne da mun fito sai ka ji ana ta ya ne. Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne.
Ya ne. Ya ne. Ya ne.
Yeah, yesterday, it's not today, homie. My mama, she pray, her baby to get money, her baby, that's me. Now I be the young money. Got kuɗi da budget, na siyo musu Lamborghini. I kill every day. Kashe kuɗi nake alaji, but still in the post. Abinci na kaji. Some people are going crazy. Beef ina na da yaji, gashi ƙwaƙwalwa ta full tank. Babban gari. Ka duba Instagram ma za ku ga muna bala'i. Hotunan mu shi kaɗai ma ya ishe su bayani.
To, DJ, wait, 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 thank you. Wait, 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 tsaya, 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 tsaya. A'a, wai a duba Instagram za a ga ma suna bala'i, tashin hankali. Kuma shi yasa ake tambayar sa yaya ne. Jama'a, ya take, yaya ne? Ana ganin ma, to ni ma kuna so ganin na Instagram sai ku je Real Funky Malam muna na Instagram na. Saboda haka zan ce wato zan ƙyale ku da me sunansa ne kace?
Wasa ɗaya.
One Game.
One Game.
Zan ƙyale ku da One Game a fuskar Jarumai Studio ya ci gaba da ce mana ya ne, ya ne, ya ne, ya ne.
Ya ne, ya ne, ya ne, ya ne, ya ne. I'm killing this beat with kind of flow. Ruwan guba gashi daɗin flows ina sai ka ce ruwan zuma. Kai, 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 kauce ga wata duma-duma. Ha, ta sa ɗaki na yana ta duma. The way she twerking got me like kutuma. Ga uba, ni ne ogan UBA. Kai, I make it rain money sai ka ce damuna. Yaron ya yi kuɗi, mutane na ta damuna. Rappers, rappers, cinye su nake kamar wafas. I see no nigga, share su nake da whappers. Kuma ni ne first, never come last, wannan tabbas. Celebrity yawo nake cikin turbas. Kudu, yamma, arewa har gabas. Makiya na zomaye na bar su da cin karas. Kai sai ni, nigga no one. Daga mun fito ku ce ya ne. Ga cash kuma ga kuɗi. Ga chicks kuma na gani. You got it. In baka yi ka ban guri. Lokacin mu ne da mun fito sai ka ji ana ta ya ne. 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 Ga cash kuma ga kuɗi. Ga chicks kuma na gani. In baka yi ka ban guri. Lokacinmu ne da mun fito sai ka ji ana ta ya ne. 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 Yeah, this game is over 'cause I've taken over already. Ha.
Yo, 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 yo.